الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 5 ga watan Ramadan bayan hijira shekara 1444, yau 27 ga watan uku watan Mac shekara 2023. Yau da ikon Allah za mu tashi a aya ta 45 da 6 da 7. Allah ba mu ikon karantawa, Allah ba mu ikon fahimta da aiki da su. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة من إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة، وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين. ويكلم الناس في المهد وكهلا ومن الصالحين. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
بارك الله فيك. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. إذ قالت الملائكة يا مريم. الله تبارك وتعالى yana ba mu bayani bayan bayani kamar da kissan na Maryamu da ilan baiwar da ya mata. Istafaha, Allah ya zaɓe ta, ya karrama ta, ya ba ta bayanai na tsoron Allah da ilimin sanin Allah da tawakkali da komawa ga Allah. Sannan faddalaha ala nisa'il alamin, ya fifita ta akan mateku na duniya ga baki ɗaya ko kuma duniyar zamanin ta. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake ba mu bayani game da irin karamci da ya mata da falala, bugu da ƙari a bisa wannan. Sai Allah ya ce idh qalatil mala'ikatu, ay uzkur ya Muhammad ya Rasulullah, ko kuma ya ma'aikin Allah, ga yawa wa'annan nasara, wa'annan tawaga ta nasara Najran da suka zo wajenka, kai musu bayani game da mai mala'iku suka gana na Maryamu, dan su san cewa lalle kai annabin Allah ne, manzon Allah ne, kai ne cikamakin annabawa sallallahu alaihi wasallam. To da wannan bayani da kake ba da labari da shi, ba karantawa kai a cikin Bible ba, ba karanta a cikin Old Testament ba ko New Testament, sai dai Allah ne maka wahayi. Yasa za mu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari jiya inda yake cewa zalika min anba il ghaibi nuhihi ilaik. Wato abin nan muke baka labari game da Annabi Zakariya da Nana Maryamu da Annabi Isa, daga cikin labari na gaibu, ba wanda ya san shi. Ko da ka ga in bayaninsa a cikin Injila, to wani bayani ne daban Bai shafi inna alqur'ani ba. Idh qalat al mala'ikatu, a inda mala'iku suka ce ya Maryam, suka kira ta ya Maryamu da sunanta, inna Allaha yubashshiru, haƙiƙa Allah yana miki bushara. Al bushara ai yubashshiruki bi khair, yana miki bushara da alkhairi. Alkhairin nan shine kullu ma yusar, duk abin da ya sa mutum farin ciki, wa yafrah, sannan ka samu fahari wanda yake mai kyau. Akwai alfaharin da ba a so, shine mai girman kai, ai ni wani ne, ai mu muka samu kaza, ai mu muka yi kaza, to wannan babu kyau. Inna Allah la yuhibbul farihin. To amma alfarah, mutum ya farin ciki, wannan abu ne mai kyau na daga abin da Allah ya bashi. Shine glad tidings, bushara da alkhairi. Yubashshiruki bi kalimatin minhu, bi kalimatin daga kalma, wato zai miki bushara da kalma. Mecece kalma? Ita ce Annabi Isa. Wace kalma ce? Faɗin tabaraka wa ta'ala kun, ai kasance ya kai Isa, sai Isa ya kasance Isa. To Isa shine kalma ana, duk da cewa ma dukkaninmu mu ma daga cikin wannan kalma muke, to amma kalma Annabi Isa ta daban ce. Saboda khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun, haka Annabi Adam yake. To shi ma Annabi Isa alaihi salam Allah ya halicce shi me ta hanyar mahaifiya, babu uba. To wannan baiwa ce ta daban. Saɓanin mu, an ce mana kum, ni ma an ce mun kun, kai ma an ce mun kun, amma ta hanyar iyaye. To amma na Annabi Isa daban yake, haka na Annabi Adam daban yake, yadda za mu zo mu bayani insha Allah. Sannan bi kalimatin, wannan kalma minhu, da gare shi Allah, ba daga aljani ba, ba daga Holy Ghost ba, ba daga Holy Spirit ba yadda suke faɗa. Ba aljani yayi kaɗan ya faɗi wannan kalma. Duk yadda wani mai mulki ya kai, yayi kaɗan ya ce kun kasance, abin ya kasance. Muna gani a wannan zamani mutum da mulkinsa, da sojojinsa, da 'yan sandansa, da 'yan sandan ciki, da custom, da migration ɗinsa kala-kala, amma idan ya sa doka ba a yi, sai ma a yi masa bilimbituwa. Abin da yake daban, abin da yake so a masa daban. To da mulkin ake maka haka, alamu cewa lalle mulkin ɗan adam ba wani mulki ba ne. Mulki ne wanda jiya babu shi, yau akwai shi, shi ma gashi nan ne, sannan gobe babu shi. Bi kalimatin minhu, wannan kalma ya sunansa, ya ce ismuhul masih, sunansa almasih, wato laƙabin Annabi Isa shine almasih, wanda da cikin ma'anan almasih bi ma'ana almusaddiq ko at-tasdiq, mai gazgatawa. Sai ce Isa, ya faɗi sunansa Isa, sunansa a Larabci Isa. Wani suka ce Yeshu ko Yeso ko Yeshu, idan an juya shi a bisa asalin yarensa kenan. Shi suka ce Yesu da Hausa kenan, ce Yesu, a Turanci suka ce Jesus. To bi ma'ana almasih shine Christ, suka ce Kristi, duk sunansa ne suke faɗa masa. Sannan aka ce Ibnu Maryam, nan girmamawa ne. Annabi Isa ne kadai idan aka nassaba shi zuwa ga mahaifiyarsa yake samun sharafi da ɗaukaka, amma duk wani ba shi ba, idan ka haɗa shi da babarsa abin kunya ne. Wani ɗan Indo, subhanallah, ɗan Hawa da inna, ina ɗan, ina babansa yake? Kowa so yake yana alfahari da babansa, har cewa ake kar ka auri mace wacce take tarbiyyar mace. In za ka yi aure, lalle ka tabbatar baban nan nan ko kuma akwai mazaje a kanta. Amma ya kasance kawai mace take ba da tarbiyya da hana ta saka, to lalle za a samu kuskure a ciki. Allah gyara mana. Wajihan fi dunya, ai dhuljah, yana da jahi, wal qudra, yana da qudra da iko da sharafi, yana faɗa a ji, ana ganin darajarsa har yanzu. Wajihan fi dunya, musulmi suna ganin darajar Annabi Isa alaihi salam, Kirista suna ganin darajarsa, wanda ba sa ganin darajarsa suke zagin sa su ne Yahudawa. To amma mu da muke ganin sa al'umma maki sallam, hasali ma musulmi bai zama musulmi har sai imani da Annabi Isa alaihi salam. Inda kai musulmin arziki ne, lalle ka imani da Annabi Isa alaihi salam cewa ruhullahi wa kalimatu alqaha ila Maryam. Wal akhirah, sannan Allah zai bashi sharafi ranar gobe kiyama, yadda za mu zo mu bayani akan irin wannan sharafin. Wa min al muqarrabin, daga cikin wanda Allah ya kusanto da su zuwa gare shi, wannan falala ce mai girma Allah ya bashi. Sannan wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala, zai dinga yi mutane magana. Wato wannan tun kan yanzu ake ba da labari, wato in future tense ake ba da labari, zai zo, zai kaza, zai kaza. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, Zai yi magana wa mutane a yayin da yake cikin zanin goyo ko zanin haihuwa. Wannan ba a cika samu ba. Idan an samu kaɗan ne a tarihi, ba su huɗu ko biyar. To Annabi Isa na daga cikinsu. Wa kahlan, wasu malamai suka ce kahlan shine tsakanin samartaka da tsufa. Wani suka ce kahlan bi ma'ana daga shekara 30 zuwa 50 shine kahlan. Wasu suka ɗauka suka kai shi har ƙarshe, suka ce a wato old age shine kahlan, idan ya tsufa. Wani suka ce abin da ake nufi a nan, wato Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba da bayanin wani abin da zai kasance ƙarshen zamani, lokacin da Annabi Isa zai sauko a cikin me, wato ya ɗora hannayensa a kan jikin ko fuka-fukan mala'iku, a saukar da shi a cikin shugabanci na musulmi, wanda lokacin wane ne shugaban musulmi a lokacin? Wa zai faɗa mun sunansa? Na'am, Imam Mahdi. Barakallahu fik, Allah ƙara ilimi. Lokacin shine limami. A wata ruwa aka ce zai zo lokacin da ake sallah asuba, ya sauka cikinsu, ya ce masa zo kai mana sallah, kai mana limanci. Ya ce imamukum fikum, limamin ku yana ciki, yana cikin ku. To Annabi Isa zai sauka, zai yi aure, Allah ya ɗaukake shi zuwa gare shi, bai taɓa aure ba bawan Allah. Suka ce a wata ruwa yana shekara 35 Allah ya ɗauke shi. Kaga shekara 35 shine tsakanin mai 30 zuwa 50, kaga kuhula kenan a bisa wannan ra'ayi. To inda nake so na kai mu inda suke cewa bayan nan idan yayi aure zai hayayyafa, sannan Allah zai masa wahayi. Shine wa kahlan, bacin ya tsufa. To amma kaulu mafi inganci, malamai suka ce Allah ba zai masa wahayi ba, saboda idan aka yi masa wahayi ya zama me shine cikamakin me annabawa kenan. Saboda wahayi yana zuwa, wahayi ya kare da gare shi. Shi zai zama taba'an ne, mai biyayya ne, mai bin al'umman ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, ba annabi ba. Wa min as-salihin, da za ka ce wa min al-muqarrabin, kalli falala ta Ubangiji, daga cikin wanda Allah kusantar da su zuwa gare shi, aka ce ko wa min as-salihin, daga cikin salihan bayi. Allah ka ba mu wannan salahi. Qalat, sai na Maryam ta ce, rabbi anna yakunu li walad. Rabbi, wasu malamai suka ce rabbi nan tana nufin ya khaliqi, wato ya Allah, ya ubangijina. Wasu suka ce rabba a nan ai ya sayyidi, tana magana da mala'ikan da ta gani, ta ce masa rabbi bi ma'ana ya sayyid. Yadda aka ce rabbul bait, rabbul bait ba kana nufin ubangijin gida ba, rabbatul bait ba kana nufin wato ubangijin gida ba, kana nufin uwar gida, mai kulawa da gida, wato mata kenan. As-sayyid shugaba, wato tana nufin mala'ika. Qalat rabbi anna yakunu li walad, ta kaka zan samu yaro? Sau siffofin da aka bayar da sunansa duk magana yake akan namiji ne shi, namiji ne shi. Kalli Allah Tabaraka wa Ta'ala, shi yasa ya kai bawan Allah, in ka kwana addu'a, kai satattaki da watanni kana addu'a, Allah ya baka sabanin abin da kake so, kwantar da hankalinka. Hannatu matar Imrana, mahaifiyar Nana Maryamu, ta yi addu'a, tana so Allah ya bata ɗa, ya yi hidima a Baitul Maqdis, sai Allah ya bata me? Mace. Ta ce walaysa dhakaru kal unsa, ai namiji ba kamar mace ba ne, abin da namiji zai yi mace ba ta iya ba. Da ta yi haƙuri, Allah ya bata Nana Maryamu, ta dangana, sai Allah ya bawa ‘yarta ɗan, kuma ya bashi annabi, ya mai da shi mursali. Duk abin da kai targeting zaka samu baka same shi ba, yi haƙuri, sai Allah ya baka wani abu mafi sharafi, mafi ɗaukaka, ya dame ɗayan ya shanye. Sai ka zauna ma kana tunani, ashe da wancan ɗin na samu da an yi ba a yi ba, an yi ɓatan ɓatanta. To amma idan mutum Allah ya jarrabe shi, ya hana shi, zai zo na gunguni, mu shi nan kullum ni addu'a ba amsawa, to ba za su amsa muku ba, a amsa muku. Allah ba ya masa gunguni, ka ce mana addu'a Allah ba ya amsa. Akul akul akwai mutumin da fa numfashin nan ya kasa yi, sai an sa masa inji a taimaka masa numfasa. Kai kuma free of charge kake yi, har ma wasa ake. Alhamdulillah, Allah mu gode maka. Ka ce ka roƙi Allah bai baka ba, Allah ya baka abubuwa da yawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Inda za ku ƙirga neman Ubangiji ba za ku yi kirgawa ba. Saboda haka tace anna yakunu li walad wallahi yamsasni bashar. Bacin namiji bai taba kusanta ta ba da alfasha da nema, Allah ya kare ta. Kai ka ce Allah ya rufe idanun ashararan mutane, Ba sa ganin ta. Kai ka ce Allah ya rufe yadda shaiɗan zai kimsa musu su neme ta. Ita kadai ce a masallaci, amma Allah ya hana mugayen mutane shiga. Qala kadhalika Allah yakhluqu ma yasha. Irin wannan Allah tabaraka wa ta'ala yakhluqu, yake halittar abin da ya ga dama. Bai ce mata yaf'alu ma yasha kamar da ga Annabi Zakariya can, yaf'alu ma yasha, yake aikata abin da ya ga dama, amma sai ce yakhluqu saboda halitta ce ta daban. Dan ma mutumin da zai shakka kada ya shakka, ka tabbatar cewa Allah ne yake halitta nan, yakhluqu ma yasha. Yace idza qada amran, idan Ubangiji ya nufaci wani al'amari, wato qada bi ma'ana arada, ya nufi al'amarin zai kasance, sai ce masa me? Kun, kasance, fa yakunu, sai kasance. To da al'amarin Allah, wa ma amruna illa wahidatun kalamhil bil basar. Al'amarin Ubangiji ba wani abu ne illa kamar magana ɗaya ta kasance, babu na biyu, kasance ya kasance. Mu ne a nan duniya za ka ce kasance, ka danna remote, ka danna waya, ka ta hukin, sai ka girgida, ka girgida, sai ta dawo. Rayuwa ba ta maka yadda kake so, in ka umarta ba a bi. Amma na Ubangiji ba haka ba ne. Ya amru Ubangiji ka wahida, kamar magana ɗaya, kalamhin bil basar, kamar kifta ido, kifta da bismillah. Saboda haka wannan ayo da mu karanta guda uku, za mu yi bayani da faɗin fa'idoji a ciki. Allah ya ba mu ikon fahimta da karantawa. Faɗin tabaraka wa ta'ala almasih, suka ce Masaya, suka ce Christ, suka ce Kiristi. Opposite ɗinsa shine Antichrist. A Larabci shine Dajjal, wato Dujal. An kira Dujal ne da sunan Dujal saboda me? Makarici ne. Zai ce shi malamin addini ne, ya da'awar malanta, sannan ya da'awar annabtaka, sannan ce shi Allah ne ma aiko shi, sannan ya ce ma shi ne Allah gaba ki ɗaya. Based on me? Criteria inda ke gani na samu, matakan da yake samu, Allah ya buɗa masa shiga istidraji, har Allah ya bashi ƙarfin da power da ba wani mai ita a duniya. Zai kalli hadari sama, babu girgije, ba hadari mai ruwa, ya ce sama sako da ruwa, ta sako da ruwa. Ya kalli daji sahara, ba bishiyoyi, ba komai, ya ce tsirrai su fito, su fito, ruwa fito, ruwa ya fito. Ya kalli kogi, ya ce fito da dukiyarka, duk duwatsu masu tsada su fito daga ciki. Wannan shi Dujal. Ba wani annabi face sai ya yi wa al'ummarsa gargaɗi game da wannan bawan Allah da ya zo. So da sharru fitnatin muntazar, mafi sharrin fitinar da ake jira. Duk imaninka, duk dabararka, duk iliminka, duk ginin da zaka gina, ka je can skyscrapers ka ɓuya, Dujal sai ya je wajenka, sharrin sai ya same ka. Zai kara da ko ina yadda za mu karanta, banda Madina da Makka. Allah ka sa in zai zo muna Makka ko muna Madina. In kuma za mu mutu kafin ya zo, Allah ka sa so da muke kana Suratul Kahfi ta mana maganin sharrinsa. Sauka Almasih laƙabi ne na Annabi Isa alaihi salam. Ya zo da ma'ana da yawa. Me yasa Allah ya suna Almasih? Wani suka ce saboda yamsah, yana rubbing over, to rub over shine wato yana shafa, yana shafa abu. In ya shafa abu bi idnillahi, da sunan Ubangiji, sai abin nan idan bai da kyau sai ya kyau. In makaho ne, da sunan Allah ya shafa masa idansa. Akwai al'akma wanda da shi aka haife shi, makaho ne tun da aka haife shi da makanta. Wannan cutar ta faɗari. Saɓanin wanda sai da ya zo duniya ya yi ƙyanda, alga misali, ko cuta ta kama shi, daga baya kuma ya samu makanta. Wanta ya warke da ikon Allah. Sannan albaras, kuturta. A lokacin babu ilimin zamani na yanzu da za a ɗauki ƙwayar cutar a duba ta, mecece matsalar ta, ina weak point ɗinta, me zai kashe ta, a haɗa magani ya kashe ta, babu wannan. Duk wanda ya zama kuturu ya zama kuturu har ya mutu, sai ikon Allah. Allah ya kiyashe mu. To amma idan ya taɓa fatar kuturu, saboda kuturta tana taɓa fata ta lalata jikin mutum, sai ya shafa da sunan Ubangiji, sai fatan ta zama sun mulluƙui kamar ba taɓa samun cutar ba. Sannan idan aka kawo masa gawa, da ikon Allah ya taɓa da sunan Allah, sai gawan nan ta tashi. Sannan sai ya samu wato kamar ƙasa wacce take mai dandankuwa a jiki, sai ya haɗa ta, sai ya kamar ɗan tsuntsu, sai ya taɓa da sunan Allah, sai ta zama tsuntsu. Fa yakunu tayran bi idnillah.
A wata ruwayar, Banu Isra'ila suka kawo masa, wato ya musu jemage. Jemage dabba ce mai ban mamaki. Suka ce dabba ce wacce take ba ta da gashi, ƙashi ne da tsoka da jini, amma yake tashi. Sannan suka ce jemage yana dariya, yana smiling. Ni dai ban taɓa gani ba, amma suka ce jemage yana yaƙi, yana dariya yadda ɗan adam yake dariya. Sannan yana da nono, yana ba ɗansa nono. Sannan haihuwa yake, ba ƙwai yake ba. Sannan baya ganin da dare, baya ganin da rana, sai dai yana gani idan rana ta faɗi bayan awa ɗaya, yana gani kafin rana ta fito da awa ɗaya. Ikon Allah. Sannan in ya faɗi ƙasa shi kenan, ya faɗi, ya yi shahada, ba shi ba tashi. Sai gara sun kama shi. Suka ce ya yi musu irinsa. To Annabi Isa Allah ya bashi wannan baiwa. Shi yasa za ka ga yanzu duk malaman Kiristoci, baka da wani prophecy, baka da wata karama, miracle, idan ba su gina ƙatuwar coci ba da AC a ciki, suna zuwa suna cin kuɗin jama'a, aljini ya kama ta. Abin kamar drama za gani. Mutum a ɗauko shi an shashafa masa basilin a wata murtetiyar wata ƙatuwar cinyarsa. Cinyar nan ma da gaji basilin aka shafa mata. Wai shekararsa 20 baya tafiya, yana ɗingisawa. An yi drama, an haɗa baki. Sai ya zo kawai abin da za a yi, carab sai miƙe tsaye, ya samu lafiya, Holy Ghost ya gan shi. Su mutanen coci sun game, sun gama mu'jiza, nan da nan sai a cika wa priest jaka da kuɗi. Ba su da komai addini in ba wannan abu. Addinin sa ya riga ya lalace, ya zama waƙoƙi da kiɗe-kiɗe da rawa a coci. Ba da za su yi saboda baƙin ciki, sai ɓatan ɓakatanta. Sun zagi musulunci, su da musulunci kunya ta hana su. Amma su da kansu wallahi sun san addininsu ba addini ba ne. Kawai dai ana yi ne dan a samu ta rayuwa. Daga cikin ma'anarsa wani suka ce mashatu jamal, wato yana da kyawu. To amma a wannan bayanin wasu malamai suna ganin ba haka ba ne, saboda kyawun da ake magana akan kyawu cikin annabawa shine na Annabi Yusuf alaihi salam, shine kyawun sai kai wani matsayi na daban. Amma da tabbas ya tabbata a cikin sunna, Annabi Isa alaihi salam in yi ƙasa ƙasa da kansa sai kamar ruwa ne yake daga a kansa, kamar ruwa ne yake daga a kansa. Mutum ne mai kunya, hayi mai kunya, yasa ake son kunya. To amma a yanzu sai ka ga namiji da kunya, mace ba kunya. Ina mamaki yadda abin yake kasancewa haka. Allah cire su. Wani suka ce an kira shi da Almasih bi ma'ana wato musiha min adh-dhunub, an shafe masa zunubai. Bai saba Allah ba, bawan Allah. Allah ka sa mu kada mu zafi. Allah kare mu, ka kare ƴaƴanmu da haulanmu da masoyanmu. To da masifa da take addaba al'umma ba a samu ta hanyar zunubai. Ka ji gari yayi zafi, ka ji aljihu babu naira malam, zunubai ne suka yawa. Ka ga shugaba ya zo yana ta yin abin da baka so, zunubai ne suka yawa. Duk abin da ka gani ya lalace a ƙasa, zunubai ne suka yawa. In kuwa da za a samu kyautata aiki na alkhairi, ninninka aiki na alkhairi, sai ga rahama Ubangiji ta sauka. Walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama walakin kadzabu. Da a ce mazuwa wannan gari sun imani sun samu takawa, lafatahna alaihim, da mun buɗe musu barakatin minas sama, albarkoka Allah zai buɗe musu daga sama. Ka san dukiya daga sama take zuwa, arziki daga sama yake zuwa. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Mutum ya je na addu'a ƙasa, bacin sama zaka roƙa. To lalle kana son arziki ka dage, ka tashi kai addu'a cikin dare, Allah ya amsa mana. A gurguje wasu malamai suke cewa abin da ake nufi Annabi Isa wato jabal arda, ya yi tafiya cikin ƙasa, ya yi tafiya a cikin ƙasa, shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kiyaye suna Almasih. To Annabi Isa zai dawo ranar gobe kiyama kafin tashin alkiyama, sannan Dujal ma zai zo. Wanda zai kashe Dujal shine Annabi Isa alaihi salam. Idan ya gan shi ya zubu kama ya zubul milhu fil ma, sai ya dinga narkewa kamar yadda gishiri ke narkewa a cikin ruwa. Sai Annabi Isa ya bi shi fi Babil Lud. An ce Babil Lud a ƙasar Syria take, a Dimashq. Ya same shi a nan, ya harba masa kifiya, wato yarmihi bi harbatahu. Wani suka ce bi harbatihi bi ma'ana mashi, wani suka ce kifiya ce. Ya harbe shi sannan ya mutu. To.
To amma kafin ya yi wannan zai banna a ban ƙasa, yadda za ka tarar mutum da imani da addini ya kauce ya koma bauta masa. Hisa nake ba wa samari shawara bacin kaina, mutum ya guji jin kiɗa. Abin mamaki, ana azumin nan samari suna jin kiɗa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da azumin ma ba za a ji kunya Allah ba. Watan azumi, watan Alqur'ani, haka suke Hassan da Usaini, ga Qur'ani ga Ramadan tare suka zo. Shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Ka ji kunya Allah ma ka ce wannan watan zaka musulunta, sannan ka ce bayan sallah za ka koma ruwa. Da sauƙi ka faɗa, ka fi wanda bai faɗa ba. Amma babu ta ido, babu kunya, jin sauti kawai. Ta ƙaƙa za mu samu good leadership? Yanzu America da Canada da wasu ƙasashe sun fara magana TikTok, a kashe TikTok. Me a TikTok? Lalata yara ake. Idan ya kasance matattarar lalatattun duniya ita ce ina America, tana jin tsoron TikTok, duk da cewa fakewa ta yi, ana ɗiban sirrinta, ana ganin ana satar sirrin ƙasarta, amma ta yi magana akan cewa yana ɓata mata yaya, yana ɓata tarbiyya. Muku yanzu sai ga samarinmu ba abin da yake illa ya ga abin da suke yi su ma ya ɗauka sa a TikTok. Lallai ba na ganin mutumin arziki ya dace dinga irin wannan. Ka ɗauki hoton ka aika a wannan guri mai fasadi. Kuma da haka za mu ci gaba, da haka za mu gyara ƙasarmu Nigeria, da haka za mu ga next generation masu tunanin me za a yi, me za a yi musu, me za a gina musu, ba me zan yi ba, me zan ci, me zan gina kaina. Yunwa ta dame mu da fatara. Kisa in ka zaɓe ni sai ce me zan ci, me zan ba wa kaina, kai ko na manta da kai. To amma me maganin yunwa? Kuma hanya ta farko ta maganin yunwa, koma ga Allah. Saboda wa yake ba da abinci? Wallazi yut'imuni wa yasqin. Allah shi yake ciyarwa, yake shayarwa. To wannan da yake ba da wannan shi kamata ka roƙa, ka koma gare shi. Allah ka sa mu dace. Sannan an kira Almasih Dajjal bi ma'ana almasih. Wani suka ce masih daga masakha. Masakha shine wato ya goge, ko kuma mushawwil khilqa, wanda fuskarsa ta ya mutsi, halittarsa ta canza. Saboda Masih Dajjal, Dujal, idansa na dama wato a'war ne, idansa ɗaya gare shi, ido ɗaya gare shi. Idan an ce ido ɗaya gare shi, ba ana nufin ido ɗaya ne ƙato a goshi ba yadda suke zanawa. Ka wannan wani dodo ne shi Dujal, idansa a goshi. Ba ce idansa a goshi ke, ido ɗaya gare shi. Idansa na dama a nan makantar take, idan tafi'a, kamar ya mutu, yadda ka san inabi, koren inabin nan da ya fashe, kamar ka samu koren inabi ya fashe, haka idan ne take. Ɗayan kuma wani nama ya zazzago zai rufe shi. Mummuna mana, mai sanko, kansa yadda ka san turs, kamar faranti, mai faɗin ƙirji, mai kaurin wuya, gabansa murza-murza haka yake. Ƙaton mutum ma a cikin jama'a za ga yabi kowa, haka Dujal yake. Kai ka ce ba bani Adam ba. Kisa su tura suke cewa wai son of devil ne, son of Satan, wai ɗan shaiɗan ne, ɗan shaiɗan ne. Kisa in suke da wani addini, wato devil worshippers ko satanic wato religion, masu bauta shaiɗan, sun baza a duniya, suna nan. Ba abin da suke illa su dinga kamfato jama'a da farauto mutane da samari. Mafi yawan musicians da muke da su, mawaka, suna cikin wannan group din. Mafi yawan actors da actress suna ciki, yan film suna ciki. Duk actor da za ka gan shi ya yi film mai wani abu kan pyramid, irin abin Misaran nan a ciki, ko na abu mai ido ɗaya, ai duk tafiyarsa da suna targeting wannan addini ne, da lokacin da wannan Dujal zai zo su koma su bi shi gabaki ɗaya. Har harkar bal da games da ake Olympic, duk tafiyarsu ce ta mutanen shaiɗan su ja jama'a. Games ɗin da ake sa a cikin waya da caca da ake a cikin waya, duk harka ce ta hanyar tafiya ta shaiɗan. Kuma wa suke wa plan, wa suke wa aiki? Dujal suke wa aiki. An samu su rawayoyi amma ba su inganta ba, ba daga wajen ma'aikin sallam. Wasu mutane suke cewa Dujal tun da a duniya yake, an samu mutane suke access to him, wanda suke zuwa wajen Dujal, tun a cikin tsibiri ne, wani island ne, ba wanda sani sai Allah. Amma yana aika da 'yan kanzaginsa Su farauto masa jama'a, su gyara masa al'umma, su bi ra'ayinsa, su bi addininsa tun kan ya fito. Masu lankishi in ya fito, Yahuda 70,000 za su fito daga garin Asbahan su bi shi. Asbahan a ina yake? A Iran. Garin Iran, garin Iran akwai Yahudawa. Yahudawa da kake mamaki akwai su Yahuda kuma na asali, na asali. Wanda lokacin da Bukta Nassar ya koro su, ya rarako su, wasu aka zo da su wannan garin suka zauna. Wanda Yahuda ba sa yadda su aure ni ko aure su, sai idan sun ga za su more ka, sai su tura masa mace. Ɗan kuma nasu ne. Ta yaya za ka zama Bayahudi? Baban mutum ta zama Bayahudiya, amma in baba ne ba Bayahudi ba. Allah ya mana maganin wannan shari. Qalu faɗinsa Isa ibn Maryam, Isa ɗan na Maryam. Wannan shine sunna. Wane ɗan wane. Kamar da na faɗa cewa Annabi Isa shine kaɗai ka jingina shi da babarsa abin alfahari ne. Amma fiye mutane duk wanda ka jingina shi da babarsa abin kunya ne. To shi ɗa ne, wane ɗan wane shine asali. Kamar ka ce Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Annabi Muhammad sallam shine ɗan Abdullahi ɗan Abdul Muttalib. Ko ba haka ba? Za ga mu ma muna da wannan tsarin. Kuma shine asali. To amma yanzu sai Bature, mutanen Gharb, Western suka kawo mana tsarin su. Sai ka ji an ce Musa Isa. Sai ka kasa gane shi Musan shine Isan ko Isan ne ko shine Musan. Waye baban, wane ne ɗan? Shi sa idan an raina mutum wayo ma sai a kira shi a makaranta da sunan babansa. Ya sunansa Musa Isa, sai a ce Isa. Kai sunanka Isa, a sunan babana ne, kuma sai ya karɓa. Haka an ɓata me mutunci, an ɓata salsala, an ɓata nasaba. An kira mutum da sunan babansa, ba san ba shi ba ne. Ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. To lalle irin wannan fitina kar ka yadda ka fada ciki. In ka samu dama ka sa sunanka Muhammad dan Muhammad, Muhammad ibn Muhammad. Na'am. Kar ka yadda sunanka ya zama Muhammad Muhammad. Ka bi tsarin Yahuda kenan. Za ka yadda suke, kamar yadda ga sunayensu tuntun haka suke yi. Napoleon Bonaparte, Michael Jackson, ba son of Jackson ba, Michael Didiko, George Bush, Bush kenan. Duk irin wannan sunayen haka suke haɗawa. A sallan ya ba mu labari la tattabi'anna sanana man kana qablakum. Lalle za ku bi hanyoyin wanda suka zo kafin ku. Hadwal quddati bil qudda, taki da taki, wata zira'an bi zira', zira'i da zira'i. Ko da ya shiga hujra dabbin la dakhaltumuhu, rami ne na dab na damo, inda za su shiga sun bi su, sun bi su. Suka ce Yahudu da Nasara, ya ce to su waye in ba su ba? To wannan abin ta kai ce har sunana da sunan mahaifina sai sun ba mu tsarin da za mu yi. Kana musulmi? Bacin shari'a ta nuna lallai kada mu bi tafarkin su. Musamman wannan hadisi sallam ya ba mu labari wa huwa sadiqul masduq, gashi ya faɗi abin ya gaskata, ya tabbatu. To lallai ka canza sunanka daga Musa Isa ka koma Musa ɗan Isa ko Musa ibn Isa. Wannan ka nuna kana ƙiyayya da tsari na kafirci. Turawan su ka mana kafin Bature ya zo ƙasar Hausa, ya suna mutanenmu? Shi ake Usman bin Fodi, Usman ɗan Fodiyo. In sai aka canza. To ni suna na tintin na canza, kai ma ka canza. Eh, saboda amfanin ilimi ake da shi. In ba haka ba, kana barin Bature yana shiga gidanka, yana shiga sunanka, zai shiga cikin ibadarka. Saboda abin da mutum yake yin faɗa ko da yaushe shi ke bakinsa, abin da mutum yake yawan aikata ko da yaushe a rayuwarsa da shi yake karewa. Allah ya kiyashe mummunan mutuwa. Nawa ne suka fara sallah yana ce Allahu Akbar, me yake tunowa? Wayarsa. Me yake tunowa a ciki? Facebook. Me yake tunowa? Me? Fim wane, wasan Hausa, waƙa wanci. Ga addu'ar buɗe sallah sai tuno waƙa.
Kaga an ci mu da yaƙi, an gama da mu ga baki ɗaya, muddin aka same mu, aka riske mu a cikin sallah. Allah gyara mana. Qawlu, faɗin sa, wajihan fid dunya wal akhirah, shine dhul jah wal qudra wal sharaf. Annabi Isa Allah ya bashi jahi da kurjini da daraja da iko. Ya da kurjini Annabi Isa. Yasa lokacin da Kirista suka so, Yahuda suka zo su kama shi, ba su da iko su kama shi kai tsaye ko su kashe shi, sai sun haɗa masa sharri da jafa'i. Suka je wajen gwamna na lokacin, gwamna ne under Roman Empire, daular Roma ita ke mulkar gurin a lokacin, cewa ai wani mara ji daga cikinmu ya fito, ya yi ƙarfi, ya ce annabin Allah ne, Allah na masa wahayi, bacin su ba san da wannan labarin ba, kuma ba abin da yake so illa kakkaɓe mulkinka. Ya ce mulki na, aka ce mulkinka zai kakkaɓe ka. Kowane sarki aka ce mulkin sa ake so a kakkaɓe, mai zai yi? Zai ƙoƙari sai ya gama da shi. To suka fake da wannan dabarar har aka turo a kama shi. Suka tambayi Annabi Isa, su disciples ɗinsa, hawariyu Isa, suka ce ya zami ba da ko makamai ne? Ya ce who lives with the sword ko with the sword shall die with the sword. Duk wanda ya rayu da takobi a rayuwarsa zai mutu da takobi. Wato in ka zauna makami shine abin da zai baka wato jin daɗi a rayuwa da samun nasara, faɗa kullum faɗa, to mutum zai ƙare cikin faɗa ne. Ya ce to ai ka ce da lokaci ya kamata mu samu makamai, ku riƙe kanku, ku kare kanku. Annabi Isa ya gaya musu haka. To amma da ya ga yaƙin na rikici ne, kuma sannan Allah ya ba da shi bayani cewa Allah zai ɗauke shi, sai yake so Allah ya ɗauke shi lafiya kalau, kada a kashe wani, kada a zubar da rai, kada a zubar da jini. Saboda haka sai ce a cikinsu wane ne zai yadda Allah ya ɗauki surarsa ya ɗora masa, ya zama abokinsa ko abokin zamansa a aljanna? Wani bawan Allah yadda. Wannan kisa ce ta musulmi, amma ta Bible sai aka ce wanda ya je ya haɗa baki da Yahudawa ya nuna inda yake, shi aka kama. Allah ya bashi jahi da kurjini da daraja da sharafi. To idan aka yi bayani game da wannan, za mu ga cewa Allah ba sharafi fi duniya, yana da jahi. Allah ya zaɓi Annabi Isa alaihi salam, ya mai da shi annabi, ya mai da shi manzo, ya ba shi risala, ya ba shi injila, sannan ya ba shi wannan abubuwa wanda suke miracles ne, khawariq al'adat, sun tsallake hankalin mutum. Dan adam gama gari ba zai iya ba. A yi tsuntsu da ƙasa da yunƙu a busa masa rai da sunan Ubangiji, wa zai iya? Ba kowa zai iya ba. Mai aljani ya zo ya fitar masa da aljani, a lokacin ba iya. Sannan fil akhirah, wajihan fil akhirah, Allah ya bashi wato daraja, manzilatuhu rafi'a fil akhirah. Saboda Allah ta bata sai daga cikin mai ulul azmi min rusul, daga cikin manya manyan manzanni, sa Annabi Nuh, Annabi Isa, sa Annabi Musa da su ma'aike sallallahu alaihi wasallam. Annabi Isa na cikin su. Sannan Allah zai bashi dama ya ceto, ya ceto. Allah ka ba mu ikon yin ceto, Allah ka sa mu yi, Allah ka sa mu yi. Wa qalu, faɗin sa, wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala. Annabi Isa zai yi magana fil mahdi, lokacin da yake cikin wato zani na haihuwa, Annabi Isa alaihi salam. Wannan mu'jiza ce da Allah ya bashi. Aka bana na Maryam labari. Kisa with confidence take abubuwanta, with confidence. Allah ya riga ya bata labarin komai. To hadu mutumin da Allah ya bashi labari irin wannan, me ya kamata yi? Ya ƙara imani, ya ƙara silmiya zuwa ga Allah. Fatat bihi qaumaha tahmilu, sai ta ɗauko shi bacin ta haife shi, ta zo wajen jama'ata tana ɗauke da shi. Qalu ya Maryamu laqad ji'ti shay'an fariya. Kaga mutanen da fasara, wa ga masa ɗanta ne? Ba zai yi ɗa ta gani a waje ba ta ɗauko ta cece shi, ko ba zai yi ba? Zai yi. Kuma a wani labarin sai suka ce an ji haya, sai ana cewa wato na Maryam ta ɗauki ciki, ko ta yi watanni ba a ganta ba, amma Ƙur'ani bai faɗa ba, Ƙur'ani bai faɗa ba. Suka ce ya ukhta Haruna ma kana abuki imra'a sawi wa ma kanat ummuki baghiya.
Babanki bai kasance mutum banza ba, babakin wata kasance mai karuwa ba. Duk ta yi shiru, ba ta magana. With confidence, ta san Allah ya ba ta labari, duk abin da Allah ya faɗa daidai ne. Fa asharat ilai, sai ta nuni zuwa gare shi. Qalu kayfa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya? Ta kaka za mu magana da yaron da yake cikin zanin haihuwarsa? Ha, wani mu'jiza kenan, abin da mutane ba sa gani ya kasance. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi. Me ya ce? Qala inni Abdullah. Ka san nan yaro kafin ya fara magana sai ya fara me? Ya fara haƙoran nono. Sau da in ba haƙoran nan ma, in ya ce mama, inna, ba zai fito sosai ba. Ya ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Ba girman kai. Atani alkitaba wa ja'alani nabiyya, ya ban littafi Injila, ya sanya ni zama annabi. Wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu, ya sanya ni zama mai albarka duk inda nake. Annabi Isa duk inda yake albarka ce. Wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Sannan ya umarce ni dinga yin sallah da dinga ba da zakka a duk lokacin da matsawar ina da rai a jikina. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Sannan lallai in dinga biyayya ga mahaifiyata, in dinga mata hidima. Ta kula da shi wata 9, ta yi addu'a Allah ya ba ta ɗa nagari. Walam yaj'alni, Allah bai sanya zama jabbarin mai girman kai, shaqiyan shaqi ba. Wassalamu alayya, amincin Allah tabbata a gare ni, yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Dhalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Wa yukallimu an-nasa fil mahdi, yana mutane magana lokacin da ke yaro. Mu'jiza wannan ta isa. Yasa lokacin da ke cewa ya rabbi anna yakunu li waladun wa lam yamsasni bashar, qala kadhalika Allah yakhluqu, ya ce yakhluqu ba yaf'alu ba. Dan kai mai tantama a bisa irin wannan mu'jiza kada ka yi. Annabi Isa alaihi salam ya magana tun yana yaro. To akwai bayan Allah salihai, wasu ba salihan ba ne, amma dai Allah ya sa su yi magana. Wani yaro ne kawai ya yi magana, wani kuma ya bi babarsa, mutum ne arziki, ya yi magana. Wani kuma hukunci ya yanke. Wasu malamai suka ce guda huɗu ne, wasu suka ce guda biyar. Akwai hadisin da ya inganta daga Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda yake bayani wanda suka yi magana suna ƙananan yara su guda huɗu. Akwai ruwaya ta na inganci su guda uku. Akwai Sayyidina Isa alaihi salam wanda za mu ɗauke shi a yanzu. Wannan hadisin ka duba Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 3436, Sahih Muslim hadisi mai lamba 1976, hadisin Abi Huraira an sallama yake cewa ba wanda ya magana yana yaro sai mutane guda uku. Annabi Isa alaihi salam. Sannan ya kasance a cikin Banu Isra'ila akwai mutum sunansa Juraij, bawan Allah ne mai ibada. Wata yana sallah sai mahaifiyarsa ta zo, ta ce Juraij, ta kira shi. Sai ce a ransa, na amsa wa mahaifiyata ko kuma ci gaba da sallah? Sai ranta ya ɓaci. Ya ce ya Allah, kar ka matar da shi har sai ya ga laifin da ya mun, wato har sai an saka mu. Ko ta ce a wata wayar, Allah ka fitince shi. A wata wayar suka ce akwai wata mata karuwa ce kyakkyawar gaske, ana ba da labarin kyanta. Ke take gaya mutanenta masu irin harinta, kuna so na fitince shi ne muku maganin addininsa? Kullum malam mutumin nan addini, kullum sallah, kullum azumi, kullum zan muku maganinsa. Yasa kai bawan Allah mai hadda Qur'ani, mai zuwa masallaci, duk lokacin da kaga mata sun fara banka, to yi kaura, hijira fi sabilillah, so ake batar da kai. Lokacin da kaga ana buga maka waya, wance mai suna wance, wallahi ka canza layin. Kana bin layi kaga ana tsayawa, canza layi. Shaidan ne kin samu su don su batar da kai, wanda ba wanda ke dilmiyar da mutum namiji sai mace. Mun ga mutane da dama masu mulki da malaman da masu kuɗin da shugabannin, an tura musu mace an yi abin da ake so. Mutum ya dage, wallahi Za mu hana shigo da kaza, ba za a yi kaza ba. Ana tura masa 'yan jarida. Ya ce to da kanki za a fara bayarwa. Allah kiyaye. To yi sa lallai mutum ya hankali, ya dinga addu'a sharrin dukiya ta haramiya, sharrin fitinar zamani, da cikin fitinar zamani har da mace da dukiya mara kyau da mukami wanda ya sa ka manta da Allah, ka cuci bayan Allah. Ya mutum ya dinga addu'a Allah kiyaye shi wannan. Ta ce kuna so na ɓatar muku da shi? Suka ce i. Ta tafi wajensa, ta yi magana, ta yi magana, ta yi abin da za ta yi, lam yaltafit, bai waye ta ba. Ta jawo shi. Wannan mataki na biyu, in ta so ka kula ta kaki, to ka ji tsoron ko sharrin da za ta yi maka, ka dinga roƙon Allah, Allah ya maka maganin sharrin ta, saboda ba ci nasara ba. Ashe bata haƙura ba, sai ta tafi wajen wani makiyayi, ta ba shi kanta, har ta ɗauki ciki, sai ta haife, sai ta zo da ɗan nan. Ce ke wance ɗan waye? Ai ɗan Jurej ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ce malamin nan, ɗan ustazan nan, kullum yana cikin masallaci yana sallah. Suka je suka ruguza masallacin nasu, suka sako, suka zage shi. Sai ɗauko ruwa, sai alwala, sai fara sallah. Ya sallah malam, ya roƙi Allah. Sai zo wajen yaron nan, ya ce kai yaron nan, wani ne babanka? Ya ce ra'i makiyayanci. Haga yaro ɗan yaro ya magana don ya kare bawan Allah. Allah ka kare mu, kare darajar mu, kare mutuncin mu. Kar ka ce yanzu ba zai iya yiwa ba, sai ka zo malam kana neman takarar siyasa malam. Allah kiyaye. Kawai malam ka ji wani labari marar daɗi. To lalle ka san me za ka taka, ka san me kake yi, ka san na kusa da kai, musamman yanzu da ake amfani da hotuna. Lokacin da ake amfani da siyasa ne sai ga an cire kan wani an sa wa wani jikin daban, ba shi ba. Sai a ɗauki murya da maganganu, a cire wasu, a cire wasu, a jona, a haɗa, a ɗauka duk a lokaci ɗaya ka faɗa, a maka sharri. Mutane ba abin da ba sa yi. Allah ya sharrin mutane, sharrin aljanu. Na uku shine gulam ashabul ukhdud. Ashabul ukhdud, an sallam ya ba da labari a cikin riwayar Sahih Muslim, hadisi mai lamba 3005, a daga hadisin Suhaib Rumi, Allah ya kare da a gashi sallam ya ce ya kasance wani sarki wanda ya zo a cikin al'umma ta zo kafin ku, yana da wani mai sihiri. Mai sihirin ya kware wajen magic, ya kware. Sai ce masa ya tsufa, yana buƙatar a bashi yaro, sa masa yaro wanda zai koya masa sirrinsa, wanda ko da ya mutu sarki ya ci gaba da amfani da sihirin nan yadda yake so. Wanda da an yi imani in ba sihiri ba gwamnati, in ba tsafi ba magana. Shi kansa mai kuɗi in zai tafi fatauci sai ya nemi sihirin nan kafin tauhidi ya zo mana. Allah cikin Malam Amin Din Abu shine farko wanda ya fara wa'azi akan cewa a daina amfani da layu. Da layu, layu bid'a ce, shirka ce. Ko da wani tun yasa su kandami da layar sa malam, inda zai fito babu ita sai ga kamar zai halaka. Amma ya manta wa ke kiyaye shi? Allah. Ba laya ce za ta kare ka ba. Amma yanzu ka duba almajiranmu wanda suke zuwa da ƙauyuka, kaɗan za ka gani da laya kaɗan. Wannan an ci nasara. Mai ma'ana in ka fitowa zai kare ka? Allah. Ba laya ba, ba su kandami ba. To haka wannan aka samu masa ɗan yaro, yaron nan da ƙarshe har ya samu ilimin tauhidi, ya san Allah. Da ƙarshe mutanen gari suka yi imani, da suka sarkin yana so ya hallaka wannan yaro, ya kasa cin nasara. Wa rabbil gulam. To cin wanda sarkin ya sa aka haƙa rami, aka kunna wuta, aka dinga jefa mutanen garin nan. To daga ci akwai wannan baiwa Allah da ta zo za a jefa ta cikin wannan ruwa, cikin wannan wuta wacce take kumfa saboda tsananinta. Tana harasa malam, tana lasa wanda ke gefanta. Matan nan ta zo za ta shiga, sai ta ɗan ja da baya, ta ɗan ji tsoro saboda akwai ɗanta, tana shayar da shi nono. Faƙala la, sai ce mata wannan yaro, ya umma, ya babata, isbiri, ki haƙuri, fa innaki alal haqq, hakika kina kan gaskiya. Kaga wannan yaro yana shan nono, Allah ya kimsa masa wannan magana ya faɗa. Duk wanda suke wajen sai suka ji. Matan nan ta riƙe ɗanta, ta faɗa cikin wutan nan, ta samu shahada. Akwai kuma Mashita, wacce take wa ‘yar Fir'auna kitso. Wannan ruwaya ta zo a cikin Musnad Imam Ahmad, mujallin shafi na 309, Da ruwayi da dama da cewa wannan ruwaya ce ta Hammad gana akan wannan ruwaya. To amma dai jumhurin malamai sun ce ruwayar Hammad bin Salma ga Ata mafi yawa ya rawaito ta ne kafin shi wannan bawan Allah Ata ya samu ikhtilat. To duk ruwayar da rawi ya rawaito bayan ikhtilat, ruwaya ta zama mai rauni. Sai su gan cewa lallai ruwayar nan mafi yawa ya rawaito, tabbas ya rawaito ruwayoyi guda biyu, kafin ikhtilati da bayan ikhtilat. To amma mafi ruwayoyinsa insha Allah ya rawaito ne kafin ikhtilati, kafin hadisan su cakuɗe. Haka ruwayar insha Allah za ta samu husn bi idnillah. Shara minti 2 nan gama insha Allah zan rere. Saboda haka hadisin shine na Abdullahi bin Abbas, Allah ya kayyada a gare su, ji sallam ya ce lamma kanat al-laila allati usri bi, a daren da aka yi Isra'i da Miraji da ni, muna tafiya da mala'ika Jibril, sai na ji wani kanshi mai daɗi. Nan ce, wannan kanshin menene ya Jibril? Ya ce wannan kanshin mashiƙa ce da 'ya'yanta. Kisa ga mutane suna sa sunan mace mashiɗa, suna ce mashiɗa saboda wannan sunan baiwa Allah. Ta kasance tana wa Fir'auna kitso, sai kifiyar sai ta faɗi, za ta ɗauka ce bismillah, sai Fir'auna ta ce a ce rabbi abi ko Allahu abi, wato kin ce bismillah da sunan Allah, Allah kina nufi babana? Ka ji shaɗa ne ya, wato ita babanta ma shine Allah. Wato Allah kina nufin Allah shine babana kike nufi? Sai ya ce a, ya ce rabbi wa rabba abiki Allah. Ya ce ubangiji na shine ubangiji babanki shine Allah. Ya ce to zan gaya baba fa. Ya ce to ki gaya masa mana, kaji imani mana. Aka gaya masa, Fir'auna kuma girman kai ya zo. Ya ce musu ana rabbukum al'ala. Ya ce ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Kaji ai bai san wani ubangiji ba in ba shi ba. Kuna magana ubangiji, ai bai san ubangiji da ya dace da mutanen Misra ba in ba shi ba, haka yake faɗa. Malam ya ɗauko wata irin saniyan nan malam da aka yi ta dalma ta ƙarfe, wanda nan da nan take ruruwa da wuta, aka kunna mata wuta, aka kunna wuta, aka dinga ɗauko 'ya'yan nan za a sa. Sai ce to ina buƙatar kai mu wani abu, ina so bacin na mutu ka haɗa ƙasusuwa na da ƙasusuwan 'ya'yana ka sa a tufafi ka haɗa guri ɗaya ka binne. Ya ce to wannan kira so za mu yi miki. Ya dinga ɗaukan 'ya'yanta ɗaya bayan ɗaya yana jefa a cikin wutan nan. Kalli uwa malam, a jefa ɗanta ɗaya bayan ɗaya. Da wata sai ta ce to tsaya a dakata haka, eh me kake so na faɗa? Duk zan faɗa. Amma saboda imaninta ta gwammace ta mutu akan mai la ilaha illallah. Sannan aka zo bacin an jefa 'ya'yan nan ta gabaki ɗaya, aka ɗauko ɗanta za a sa shi a wajen mata. Sai ya kasance ba kuwa sai ɗan da take bashi nono. Hatta matsa da baya sai ɗan ne ya ce a ya umma, ya babata. Ya ce ya umma, ikhami ko iktahami, ki fada cikin wutan nan, fa inna azabad dunya ahwanu min azabil akhirah. Azabar duniya mai sauƙi ce akan azabar lahira. Ha wanda gaji Allah ne kimsa masa ya bashi wannan baiwa. Malam kawai sai ta rungume ɗanta ta kifa ta fada cikin wutan. Daga cikin wanda ake ganin sai magana har ila yau suna yara shine wata bayan Allah cikin Banu Isra'ila tana shayar da ɗanta nono, sai wani mutum Faris mahayi ya sa kaya malam da ingarman doki, ya ci ado, ga kurjini, ga girman kai, ga tunƙaho. Ka san yadda ake sa doki nake tafiyan nan yana tamakan nan, yana ɗan ƙafafuwa guda biyu haka haka. Wato sunansa mai ke cewa ɗan talaka ka mutu, ɗan talaka ka mutu, aka ke faɗa. Allah kiyaye. Sai ta ce a da ma ɗan nan nawa ya zama irin wannan. Yaron yana shan nono, sai bar shan nonon nan ya tashi ya kalli mutumin nan ya ce ya Allah kar ka sa na zama irinsa. Shi ma ya magana yana me? Yana shan nono. Sannan biyar wanda malamai suke sawa, wanda a Qur'ani ya faɗa amma ba a fili ba, shine wa lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam ake tuhumarsa tsakanin matan mai gidansa, da yake bayani akan cewa in kana qamisuhu qudda min qubulin me fasadaqat wa hum kadhibi, wa in kana qamisuhu qudda min duburin fasadaqat wa hum kadhibi. Haka ne a sai kasance fa in kana qamisuhu qudda min duburin, sai kasance rigarsa an keta ta daga baya ne, Fakadhabat wa huwa min as-sadiqin. Ita ya ƙarya, shine mai gaskiya. Lokacin da ya juya, ya ta jawo rigarsa. To in ka duba wannan bayani, sai wani suke cewa ai kana sabiyan, yaro ne. Amma Qur'ani me ya ce? Wa shahida shahidun min ahliha. Wato wani daga cikin dangin ta ya kafa shaida, ba ce mana yaro ba. To yasa ga malamai ba sa wannan a ciki, suke barin sa wato ya kasance kawai wato shaida shahidu min ahliha, ko wane ne, namiji ko mace. To in zaka duba, za ka ga cewa lalle wanda suke magana suna yara mutane uku ne ko huɗu wanda hadisi ya tabbatar. Sauran kuma da muka kawo na hadisin wato Hammad bin Salma, akwai ruwaya wacce take da'ifiya ta Ibn Majah wanda ya rawaito, kuma akwai ruwaya mawqufa akan wato Ibn Abbas radiyallahu anhu. In ka hada su, insha Allah za su samu daraja. Abu na ƙarshe wanda ke so na gama da shi shine faɗin sa, idza qada amran, dan Allah ya hukunta al'amari. Hukuncin Ubangiji tabaraka wa ta'ala wato kala biyu ne. Akwai hukunci wanda yake alqada alkauni alqadari, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya riga ya hukunta tuntuni zai kasance, kuma hatmiyan la mahalata sai ya kasance. Kan faɗin tabaraka wa ta'ala, wa qadayna ila bani Isra'ila fil kitabi latufsiduna fil ardi marratayn. Muka yi hukunci ga banu Isra'ila a cikin littafi Attaura, latufsiduna fil ardi marratayn, tabbas za ku yi fasadi a ban ƙasa. Wani suka ce fil kitabi ay fil lawhil mahfuz. Allah riga ya hukunci akan cewa lalle banu Isra'ila za su yi banna a ban ƙasa. To dan Allah ya hukunta abin nan zai wakana, ba abin da zai canja shi. Sanda faɗin tabaraka wa ta'ala, wa qadayna ilayhi dhalika al-amr anna dabira haula'i maqtu'un musbihin. Cewa Allah ya riga ya hukunci cewa anna dabira haula, cewa ƙarshen wa'annan al'umma Allah zai yanke shi, wato Allah zai yanke salsalar su, ya eradicating din jinin su, ba su ba su ƙara haihuwa har abada. Amma da yaushe? A lokacin da asuba za ta kasance. To ga wannan hukuncin daga Ubangiji. Yasa idan muka duba wannan al'amari na wannan aya, wato idza qada amran fa inna ma yaqulu kun fayakun, shi ma menene shi? Hukunci na Ubangiji wanda yake alqadari alkauni. Idan Allah ya ce za a haife ka, za a haife ka. Annabi Isa zai zo da mahaifiya babu uba, zai zo. Yasa Allah ya sake ba da amsa idan wasu suna tantama akan Annabi Isa alaihi salam, ya ce inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Idan kana tantama akan Annabi Isa, zai yi ko haka, ko dai Ruhul Qudus ne ya zo ya haka da Nana Maryam yadda suke faɗa, ko shine kuma ya shiga yadda suke cewa wai Allah daga sama ya zo shiga cikinta sannan ya fito a mutum, duk dan a kankarewa ɗan adam zunubansu. Wani zunubai ne? Zunuban da suka gado daga babansu Annabi Adam. Annabi Adam wani zunubai yayi? An ce kada ya ci ɗan bishiya, ya ci. To kuma Allah ba zai yafe musu ba. Ya zai Allah yafe musu? Shine Allah da kansa ya sako ya zama ɗan adam, a kashe shi a kurosi, sai Allah ya yafe. Kaji wata tatsuniya, Allah ya cire su. Wannan shine a taƙaice game da wannan bayanin da muka karanta ayoyi guda uku. Abinda muka karanta ciki na alkhairi, Allah ka sa mu samu ladansa a ciki. Abinda muka yi na kuskure, Allah ka mana afuwa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.